Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka daga wannan tasha tamu ta Tambari Herbal Medicine Center. Ni ne naku Hamisu Muhammad Imam. A yau za mu koya muku maganin ni'imomin mata. Wannan magani zai sa mace ta zama cikakkiyar mace, ta samu kyakkyawan ni'ima a cikin gidanta da izinin Allah. Wannan magani yanda za a yi haɗa shi shine za ka samu ainihin ganyen zogale, sannan a samu saiwar zogale, sannan a samu ɗan bashanana, sannan a zo a samu ɗan akuri, sannan ka samu ganyen sabara, sannan ka samu bagaruwa, sannan ka zo ka samu ainihin ganye mai motsi, sannan ka zo ka samu nonon kuciya. Wayannan magunguna idan aka haɗe su za a dake su. Idan aka dake su, za a zo ainihin a same su a dinga ɗiban ainihin cokali 2 mace tana sha, ko da nono ko da madara ko a kunu ko a koko, duk abin da ta samu na ɓangaren waɗannan abubuwa da muka kamanta muku wanda ya danganci ruwa, amma ta sha da madara ko da nono zai fi mata amfani, ko da zuma. Da izinin Allah mace in dai za ta yi amfani da shi wannan, za ta zama cikakkiyar mace a cikin gidanta, sannan za ta samu kyakkyawar mu'amala tsakaninta ita da mijinta. Game da kuma su amare waɗanda ainihin za a yi wa aure, wacce za ta shiga cikin gidanta ta samu cikakkiyar ni'ima a gurin mijinta, shine shi za ta haɗa shi da zuma. Za ta haɗa wannan magani da zuma, ta dinga ɗiban cokali 2 ko kuma ta samu kaman ainihin gwangwani 4. Wannan magani idan ta aune shi, sai ta samu gwangwani 1 ta dinga zubawa a ciki, ta zuba shi a cikin zuma, wanda zai mata kamar sati ɗaya tana amfani da shi a cikin gidanta. Za ta samu kyakkyawan ni'ima, za ta zama cikakkiyar mace a gurin mijinta da izinin Allah. Wannan magani in dai aka jarraba shi za a ji daɗinsa, mace da kanta za ta san cewar fa yanzu ta zama mace a gurin mijinta da izinin Allah. Ni ne naku Hamisu Muhammad Imam a wannan tasha tamu mai albarka ta Tambari Herbal Medicine Center. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Salamu alaikum.